Jihar Kebbi nan ne gidan dambe, nan ne cibiyar ta, nan ne headquarter ta. Idan baka zo Kebbi ka yi dambe ba, baka isa ba.
Mutumin lafiya ni buɗaɗɗen waƙa. Kuma ya dama da ni buɗaɗɗen waƙa. Kai taushe ta nusan shafa man fata. To kun ta ni saboda
kiɗi an kasa ne ba don noma ba.
Kun san saboda
kiɗi an kasa ne ba don noma ba.
Kaga yin mutum dai ya bani na biya na gaishe shi. Har kuma in baban bana biya na gaishe shi. Amma fa wanda
ban ci abina ba, ba ni ce mai na gode.
Allah mai ida alkawal ko wajen wa.
Ya gaba na gaba inda ba je kaya ne ba.
Amma da mai sulke da bindiga kanun yaƙi.
Da haka je wani doka ba da sai ko ba da.
Ani da ina da ki duniya makaranta ce. Alhaji na da ki duniya masabanta ce. Kuma Allah baya sa musulmi ne kumya. Hatta in ba yake sa baya muna yi nan duniya.
Wata ala ya samu aljihun shehu.
Kuma lafiya.
Wata ala ya samu aljihun shehu.
To ka gani baga da shehu za shi warkon waye. To
inda ina da rabo
lafiya.
Ba to waye. Ba ga da dole maki garaje da baya.
Dan ana ta ko alijina ko kada iyo ko dan maji.
Ya yi kare haka ga kokowa ai ta bashi.
Wallahi babu gu.
Na kasa ba kokowa ta kashe shi.
Duk wanda ya bugi ado cikin mutane ya hwaɗi. Kada dai Allah shi wa uwaye na rahama. Kuma na yi roƙo ga wahidin sarki Allah. Ya wahidin mai kasuwa na
cin talaka.
Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan damben na Alhaji Faruku Birnin Kebbi, inda muka samu tattaunawa da Alhaji Faruku Birnin Kebbi game da yadda dambe ke tafiya a jihar Kebbi. Alhaji Faruku, barka da wuni.
Yawa, barka ku da yau.
Alhaji Faruku, duba da yadda dambe ya samu asali a jihar Kebbi, yadda ake ta buga dambe a nan jihar Kebbi, kuma dambe yan dambe akwai yan damben da suka yi suna da dama a cikin wannan jiha ta Kebbi. Amma idan ka duba za ka ga ɓangaren Kaduna haka suna buga damben sarauta da sauransu da damben mota. To amma koma bayan nan jihar Kebbi sai a ga ba a samun dama wannan buga damben da ake yi na sarauta. To wayannan jihohin da ke buga wannan damben na sarauta, shin akwai wani gudunmuwa da suke samu da gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun mutane wanda yake jihar Kebbi ba ta samun wannan tallafin?
To gaskiya a farko dai ina son maka gyara. Wannan gidan dambe gidan dambe ne na ƙungiyar wasan gargajiya ta jihar Kebbi, wadda wato Ƙarƙashinta ne ake gudanar da wasanni, kuma ni shugaba ne nata na jihar Kebbi. Abu na biyu, dangane da tambayan da ka yi, abin da ya sa kaga wasan damben gasa ta ɗan so ta yi wahala a nan, akwai wani lokaci da muka ɗauka baya, an kusa shekara 10 ba wasa a nan Kebbi, sai dai ƙauyuka, ba nan cikin birnin Kebbi ba. To wannan abin yasa a daidai wannan lokacin wasu jihohi sun riga sun kama. Tun lokacin da gwamnatin tarayya ta ɗauki wasan dambe, kokuwa da sauransu aka sa cikin wasanni na ƙasa, mu a lokacin mun daina wasa nan, sai dai ƙauyuka. To a daidai wannan lokacin ai ta shigowa da abubuwa na ci gaba ga harkan wasan dambe. Allah cikin ikonsa, ko da muka dawo wasa an ɗan yi mana nisa. A ɓangaren gudunmawa akwai kasawa gaskiya, kamar irin Kano da kake gani, a kowace shekara ana samun kimanin kusan mutum uku wayanda za su kawo gudunmawa su ce ga mota, ƙungiyar wasan gargajiya ta jiha ta sa a yi fafata. Akwai motar sarkin Kano, akwai motar gwamnan Kano, akwai wani ɗan siyasa da ya ɗauka ma kanshi, wani sanata, shekara duka sai ya bada mota da kuɗi gudunmuwa domin a yi wasa. A wannan muna nan muna ƙoƙari mu ma mu samu irin wannan tallafi. Da yadda Allah, in mun samu irin wannan tallafi, to za ka ga ba da daɗewa ba mu ma mun ci gaba da irin wayannan wasanni. Kuma da yardar Allah muna ƙoƙarin ƙara wayar da kan mutanenmu domin su fahimci dokoki da ƙa'idodi na wannan wasa. A takaicen takaitawa kenan. Ba haka ba ne, ai Kudawa gaba ɗaya a tarihin dambe wannan yanki na Sokoto babu Kudawa, sai dai Jamawa kawai da Gurmaɗa aka sani. Kudawa ba sa zuwa nan. Shekarun baya ina iya tunawa bayan Sa'idun Wasagu da ke nan Sokoto yana fafatawa cikin Gurmaɗa, ba wani Bakude da yake zaunan ne a Sokoto. To amma Allah cikin ikonsa dai ya kawo zamani. A duk da haka muna ƙoƙari mu kawo su, sai dai su ne ba sa son zuwa, suna jin tsoron zuwa jihar Kebbi, cewa jihar Kebbi jiha ce wadda in baka ci ka koshi ba, ka kosa ka gawurta, ba za ka shigo jihar Kebbi dambe ba. Duk surutu da babatun da kuke ji ana yi, ana kiran wasu gidajen dambe jami'o'in dambe, menene menene, ina gaya muku ba gaskiya bane. Jihar Kebbi nan ne gidan dambe, nan ne cibiyar ta, nan ne headquarter ta. Idan baka zo Kebbi ka yi dambe ba, baka isa ba.
Sunana na ƙwarai Sadiq, sannan kuma Sadiq Abakar kenan. Sannan kuma da harkar dambe ana kira na Bahagon Mai Takwasara.
To, gashi ka shigo cikin wannan gidan dambe na birnin Kebbi, jihar Kebbi State. Menene dalilin zuwanka?
Gaskiya jihar Kebbi gidana ce, kuma ina alfahari jihar Kebbi, kuma ina alfahari da masoyan Kebbi da na ko ina kuma.
Menene makasudin wannan ajo da za a yi?
Eh to, ajo masu gidaje na ƙungiya da masoya Annabi Muhammadu su sun ka sami ajo, sallallahu alaihi wasallam. To, ina fata yadda an kasa ajon ga lafiya, Ubangiji Allah ya sa a yi ajon ga lafiya, a tashi lafiya. Eh to, dalilin yin ajo, ai kowa ya san dalili. Dan na da ƙoƙari na shine dalili, ko ba haka ba? Abin da a dalili kenan, ba na ɓoye ma komai.
Masu kallon mu na son su san sunanki.
Hafsat.
Daga ina?
Daga Yamai, Niger.
Daga Yamai. To, muna jin kuɗin da cewa ke supporter Gurmaɗa ce.
Gaskiya ne.
To, me gaskiya?
Haka ne, gaskiya ne, Gurmaɗa.
Kuma wani gehe an ce muna ke hison shagon mai tafasa, Bahago Mai Takwasara.
A'a, ba na son shi ba ne, amma shi ya gane Gurmaɗa. Dalilin shi nake Gurmaɗa. Amma yanzu duk wanda a Gurmaɗa, kan yan dambe, kan supporter, kan kowa da kowa, yan duka ina son su. Sannan Jamus da Kudu ina kamar su suma.
Eh. To, me addu'a ki ga su yan dambe da kuma makallata?
Yan dambe, addu'a da nake yi musu, Allah ya ba su nasara kullum, ya kare su. In an yi kisa, ina ban so in ga kisa wanda sai an wada an suma ana neman ran mutum, ban jin daɗi. In Gurmaɗa aka yi ma, in Jamus aka ma, in Kudu aka ma, wannan wallahi ban so. Mai adawa a tashi, ina son wannan, babu matsala. Amma na yi so Gurmaɗa kullum su riƙa kisa.
Sunana Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, kuma ni ne mataimakin shugaban Gurmaɗa na Najeriya baki ɗaya.
To, da yawa ana faɗa mana Gurmaɗawa duk wanda ya zo ya fito daga gida ne, daga gida yake fara dambe ne har shi fito shi irin wannan wurin. Me gaskiyar magana?
Wannan magana gaskiya ce. Mutum muna yan ƙananan yara mun ka tashi da dambe, kuma mun iske shi ga kakannin kakanninmu, kakannin kakanninmu sun gada kakannin kakanninsu, haka muka gada ga uwayenmu, ɗayanmu ko sun gada gare mu. A waje na gari na Ɗakin Gari, har yanzu, har gobe, har jibi, har gata, har banda gobe, yaro ko haka yake yana dambe da ɗan uwa ne ba, kuma ba mu raba haɗa mu.
Ko da ɗan ƙarami?
Ko ɗan ƙarami na ba mu raba shi haɗa, saboda mun san kwamita da ɗan ya girma sai ya wannan dambe ka haye makaranta.
To, masu kallon mu suna so su san shin wannan abin gado ne ga Gurmaɗa ko kuwa su ma sun ɗauke da sama ne?
A mu gado ne gare mu, gadon gado ma. Duk wani wanda ka ga ya naɗe hannu, kowane ne shi ga Gurmaɗa ya gane mu mun ka gadi abin mu, kuma mu kaman yana cikin al'adunmu na gargajiya, kaman ya zama jinin jikinmu ma.
Mataimakin shugaba na ƙasa wannan wurin da shugaban Gurmaɗa ta Afirka tare da shugaban Gurmaɗa na gehen matasa makallata dambe, Alhaji Ruwanu Injiniya, mun taho madadin wannan ajo da aka wa Bahagon Mai Takwasara. Ku yi hankuri, mu makallata dambe na wannan gidan, a madadin Sarajo Ɗakin Gari da Ali Kwanku sun haɗa kuɗi naira 70,000, sun ce a ba Bahagon Mai Takwasara. Supporter na Gurmaɗa na ƙasa matasa sun haɗa naira 200,000, sun ce a ba Bahagon Mai Takwasara. Mu yi hankuri, ajo ya zo a cikin lokaci.
Za mu ba shugaban makallata dambe ta ɓangaren mata ta Afirka, yanzu za ta mika wa'annan kuɗin ga Bahagon Mai Takwasara. Hajiya, bismillah. Ina wancan da